Komai kuma shirya zan yi ko a lahira.
Kuma duk da haka zan kira Malam Tsalha a matsayinsa na wakilin mai gari ya zama shaida a yi a gabansa.
To ai ba komi, na amince. In ma mai gari za ka kira ba wakilinsa ba, duk ɗaya ne ni wallahi. Ni dai a bani kuɗin da in tashi don saboda ina da matsala.
Dakata mana. Ya dai? Kawai daga ajin kuɗi sai ki ɗauka na baki ne? Gaggawa me kike yi?
Gani ne uzuri ne da ni kuma sauri nake. Kuma cinikin nan na siyar maka ba sai in ɗauki kuɗin ba kawai.
Kin ga cinikin nan? Kafin na ɗauki kuɗi na baki dole sai Malam Tsalha ya zo. Mun yi a rubuce. Ya shaida cewa na ɗauki kuɗi na baki na sayi filinki. Kaza tukunna zan ɗauki kuɗi in baki. Duk gaggawa ungozo mata bari a yau.
To, shikenan dan Allah Alhaji, da Allah hanzarta ka kirawo shi. Ya samu ya zo ka sallame ni. Ni dai na fi so a lala kuɗin nan a danka min, hanzarta ka kirawo shi.
Na ajiye wayata.
Me kake so?
Samu ba.
Hamzi, wannan kayan nawa ni fa zan ɗora shi don ban kai geji ba.
Ki wannan kayan da yake gani kayan masto ne, kuma kin sani ɗan akuya ne, in kika taɓa mai bashi da mutunci, kin gane ai.
Kamar ya bashi da mutunci, ni so nawa nake zuwa da kayana ya ɗaukan mu.
Ok, to ai ga kika kayan nan ki sha mai mana ki gani. Kin gaya mana buguwa.
Ba ma son renin hankali malam. Mu in muka zo da namu haɗuwa ake duka a gama da shi. Ɗauko Bintu, ɗauko.
Manta da su fa.
Kun gaya mana buguwa. Allah wallahi.
Ke tun da nake ta tambaye ki menene yake faruwa. Kin kike bani amsa. Haba.
Kin san cewa na je makarantar su Bintu ban same ta ba?
Ban gane baki same ta ba.
Na je har department ɗinsu na tambaya, aka ce babu wani lectures da za su yi yau. Kuma na bincika aka ce babu wani malami da ya musu fixing lectures. Shi sa dama na ce miki zan je na duba.
Kin trying ɗin phone ɗinta koda tana cikin school ɗin?
Na yi ta kiran wayarta a kashe. Don haka ma na ce bari na je na duba. Ni fa gaba ɗaya wannan abin na Bintu ya ishe ni. Shi sa dama ni ban yarda da fitan nan ta yi ba. Ga ƙawar nan tata kwata-kwata ni ban yarda da ita ba. Ni na rasa yadda zan yi da halayyar nan ta Bintu. Gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da ita.
Kin san dai kake fidda rai da rashin shiruwarta. Kuma tsakanin addu'an uwa da Ubangiji kin ga ba hijabi. Kin gane, ki kwantar da hankalin ki, ci gaba da addu'a, kina bibiyan abubuwan a hankali, kuma ki dinga janyo ta a jiki. Kin gane? So you have to cool your mind. Wannan ba abin da zaki tsaya kina tada hankalinki ba ne. Ni ma insha Allah zan taya ki da addu'a. So ki dinga bin abin a hankali. Kin gane?
To shikenan doctor, na gode.
Yanzu ki samu ki tafi nurses station. Ki samu ruwan sanyi ki sha. Kya ji sanyi a ranki. So sai ki dan kwanta. So sai ki samu ɗan relief. Kin gane?
Shikenan.
Kin gane?
Na gode.
You have to take everything easy.
Gaya miki yadda na gaya miki, babu wasa a aikinsa. Ai ana zuwa in gaya miki markaɗa ka zana markaɗa kayan miya, Ko a gugundu ya shinga miki ba kwanda tafi ba da ya ban mana abun kunya a gari. Ha.
Ai ni wannan samun kuɗin ya min daidai.
Wallahi.
Wallahi.
Wa.
Yanda kika san uwata ta kada kishiyarta da ya kirgo kuɗin nan. Ya bani.
Mata komai zancen kishiya gode. Adama, dakata mana ki ji muna ta tafiya. Ki bani kaso na tunkar mai nisa mana.
Ah, Kyauta? Ban gane me kike nufi ba.
Iye kai, ban gane biki gane me nake nufi ba. La'ada ta zaki bani mana.
Haba Kyauta, ya zaki min haka? Yanzu saboda Allah Kyauta, dududu kuɗin nan fa ₦60,000 ce. Kina ganin azzalumin mutumin nan Malam Tsala sai da ya karɓi ₦3,000 a gurina. Kuma yanzu ke ma ki ce haka, Kyauta?
Ai ba zalunci ba ne ba, Malam Tsalha aikinsa ne ya rubutu a biya shi, haƙƙinsa kika bashi. Bari ma ki jin gaya kin san koma dai menene? Can ta matse miki. Gida ki bani al'ada ta. Ai ni ce na kawo shawarar yanda za kuma ni na kawo mai siya. In ba da ni ba za ki samu kuɗin ne?
Oh, ikon Allah. Yau nake ganin ikon Allah a gurin mutanen duniya. Mutanen duniya ba su da imani, ba su da tausayi, ba a ganin halin da kake ciki.
To wa ya jefa ki cikin halin?
Lantani, maza ka tashi, ka bar wanke-wanken nan, ka je ka nemo mun fura da kindirmo mai yawa, ka sa kankara a ciki.
Fura kuma kawu? Ai garin nan fa ba kaman ƙauye ba ne ba kawu. Kaf garin Daɗin Kowa sai ka zagaye shirin ka ta kaf baka samu fura ba.
Tun da babu furan nan, ka je ka nemo mun burabusko, miya kuka da man shanu da nama mai yawa a ciki.
Burabusko kuma?
Eh, maza ka ta haka tayi ka hanzarta.
To ai kawu, ai kwara in je dai nemo furar dai. Amma kawu, tun da na zo garin nan fa, ni ban taɓa ganin gun da ake sai da burabusko ba.
A cikin biyu sai ka yi min ɗaya.
To zan dai kokarta in je dai nemo furar dai.
Maza ka hanzarta ka tashi ka je ka nemo min.
Shikenan kawu.
Eh mana, wa ce ki ɗauko mu?
Ɗauka ɗin kai abin da
Oke, haka kika ce?
Bintu, tafi. Lala, manta da shi.
Kin ga ba inda zaki je sai kin biya ni. In ko ba haka ban tara miki na jaki.
Kai har ka isa ka tara mana na jaki? Ba ni da kunya, ka sa idon ka ana. Wala fitatta ce. Ba ni da kyau. Mu je Bintu.
Oke, haka kika ce?
Kai, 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 wait, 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 wait.
Haba, haba, kaga ina ɗan jin hayaniya waje, ɗan leka mu.
Ah, wait mana ba. Ba ga mace bace ba.
Bashi, rabu da shi in ya isa ya taɓa ni.
Ki da Allah ware da Allah, ana ba shi haƙuri kina a raba da shi da Allah.
Dan duba, magana nake ji a waje.
Okay.
Yauwa. Hannatu, in maza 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 ki tashi. Ki shirya mu tafi, zama bai kama mu ba. In maza, in maza tashi.
Inna? Ina kuma za mu je da tsakar ranar nan?
Au, dan ubanki sai ma na gaya miki inda za mu sannan za ki tashi ki shirya. Zuwa zan yi in sai da ke. Na ce zuwa zan yi in sai da ke.
Haba, ke ki mata hankali mana. Sai ki tunzura ta rikice gaba ɗaya ai.
Au, haka ne?
Kin ga yata. Ta so mu tafi, ɗauko mayafinki, unguwa za ki raka mu, yanzu za mu je mu dawo maza, ba ma sai kin shirya ba.
To anti Kyauta.
Ina ruwan sabon shiga, wai ɓarawo da sallama. Yo ina na sani ni.
In kina yi mata faɗa, jininta ne zai hau, idan ya hau idan aka je aikin sai a samu matsala ai.
Kyauta manyan gari. An daɗe a cikin wannan abun fa. To an yi ba ɗaya ba ba biyu ba. An yi babu adadi. Wallahi an san wannan harka.
Kin ga Adama?
Ku ne malaman abun.
Fa sha gaya min bakar magana. Daga baya ki da ki ce min wai tsokana ta kike, to wallahi tallahi sai ma an fasa kai ta, na rantse da Allah da ni da ke duk war uban mu ɗaya, ke din ma yanzu kin shiga kuma Allah da ba za ki daina ba.
Wallahi tallahi ƙawata wasa nake miki. Ai sai ana yi ana raha ƙawata.
Ni Bintu.
Please Yasmin, don Allah ku sauri ku kai na asibiti. Jinin nan yana ci gaba da zuba.
Kar ki damu, insha Allah za mu karasa. Dan Allah malam ya sauri ka karasa da mu asibitin da ke nan Daɗin Kowa bayan Foli, kaji?
Me zai hana mu fara biyawa ta police station a ba mu dan sanda mu tafi da shi mu yi report?
A'a, please dan Allah kada mu je police station, mu wuce asibitin kawai.
Kar ki damu, yanzu nan za mu je asibiti. Sannu. Sannu.
In gwada ke min jakana. Na shiga uku Yasmin.
Ki daina kuka dan Allah, sannu. Hello mommy.
Sai ga damar kunna wayar ko?
Ba Bintu ba ce, ƙawarta ce Yasmin.
Ina Bintun take?
Ga ta nan muna asibiti, shine na kira na faɗa miki ta ji ciwo sosai.
Asibiti kuma?
Eh.
Wani asibitin?
Na kira wayar ki ba ta shiga.
Ciwo kuma kamar yaya? Wani asibitin kuke?
Muna asibiti nan bayan Poli mama, dan Allah ki sauri ki zo.
To me yasa ba kawo ta wannan asibitin ba? Ko da ke shikenan, gani na zuwa.
To.
Ka yaro, ina mai shayin nan yayi ne? Ko kai bawa jira?
Ba ni ba jira ba.
Ba kai bawa jira ba? To da Allah ka dan fita ka je ka nemo min shi mana.
An ƙi fita ajiya nemo shi.
Salamu alaikum. Alhaji, barka da ina wuni?
Lafiya ƙarai.
Lafiya.
Dan tani.
Alhaji.
Na baka shago ne ka dinga tara min yan iska a ciki? Ba sana'a na baka kai ba?
Yan iska kuma Alhaji?
Yan iska mana. Ya zaka tara min yara marasa tarbiyya, marasa mutunci, wanda ba sa ganin mutuncin mutane a gurin sana'a? Oke, ba sana'a za ka yi ba kenan.
Ba yaro ba ne Alhaji.
Kamar ya?
Ɗan uwan mahaifiyata ne ai.
Wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa, ai da mahaifiyata ta saki nono, shi ya kama. Ka yi haƙuri, halittarsa ce haka, kuma bai san matsayinka a garin Daɗin Kowa ba.
Ka ce dai zai yi sa'a na.
Kar ka sake ce mun yaro, zan kama mari.
To, ikon Allah.
Ai haƙuri Alhaji.
To, ka zo ka same ni a gida.
To shikenan Alhaji. Allah huci zuciyarka Alhaji. Kawu. Na riga na gaya ma kawu, haƙuri ake da jama'a.
A kin ga sa'a mashin ɗin sa yana nan wallahi. Kai kai kai.
Ki ce yana gida.
Sa'a ta haɗu.
Eh gaskiya. Bismillah.
Kuwa.
Yawwa. To malam ga kuɗin ka ba ni canji.
Ga canjin ki.
Yawwa na gode. To hakima. Za ki sauko ne ko ba za ki sauko ba don ubanki? Kika wani harde. Ai sai ki fito mu tafi. Kika wani rarrashe, kika saki.
Tata mu je daga ciki, mu je. Mu je daga ciki.
Wai dan Allah ina za mu je?
Gidan ubanki za mu. Na ce gidan ubanki za mu.
Mu je, mu je, mu je.
Yawwa.
Ki mata a hankali jinin ta sai ya harba. Zo mu, zo mu.
Abin da yake mana baya mana fa
Akan soya shi da kwai, akan soya shi da jalaf. Abule! Patatuwas! Patatuwas! Na gode yarana. Ke. Ana biya muku darasi allo kuna wasa ko? To duk ran da nake darasi allo kuka sake sa wasa sai na zazzane ku. Kuna ji na?
To malam.
Patatuwas! Dankalin Turawa kenan. Kun san idan ana faɗan patatuwas za ku ga bakin ya haka. Ya ɗan an ɗan shona baki. Patatuwas! Patatuwas! Patatuwas dankalin Turawa kenan. In za ku faɗa tuwas! Wallahi darasi ake koya musu ko kaga sun tsaya suna wasa.
Darasi kuma?
Ko a mai da hankali kuma sun tsaya suna shiririta.
Amma na ji suna faɗin wani abu wanda yake ba daidai ba.
Turancin na ne ba daidai ba? Turancin na patatuwas ba nake ga fata dankalin tura ƙarya nake yi? Eh? A rubuce a ƙarshe duk haka yake. Kai fa je mage koya shi aka gani wajen turanci. Au to zuwa kai ka samun ido? Kaga malam baka ɗauki aiki ba. Ba za ka samu ido a lamarina ba. Ware. Malam ka ware. Ka. Ya shi ma ka gani. Kai. Na jijji muku.
Wai ganin ya wannan abin ya faru ne, Yasmin? Saboda na je har makarantar ku ban same ku ba. Sannan na kira wayar ta a kashe.
Wallahi mommy, mun je yin wani printing ɗin page ne da aka ba mu a school. Muna cikin tafiya sai muka hau a daidaita sahu. Muna cikin tafiya ba mu yi aune ba sai ji muka yi tawon tsala. Ni ma Allah ne ya kiyaye da ban ji ciwo ba.
To me yasa kuke barin waya a kashe ne wai?
La, mommy, ai wayar faɗuwa ta yi. Allah ne ya kiyaye ma da bata fashe ba. Da ƙyar da ƙyar ta kawo. Da ƙyar ta kawo wallahi.
Amma kin san na je har school ɗinku aka ce min yau ba ku da lectures?
La, mommy, wani site kika je? Old site ko new site?
Ba a nisa kuke lectures ba?
A'a, mommy, da old site kika je wallahi za ki ga mu.
To Allah ya kyauta. Amma me yasa da abin ya faru ba ku je asibitin ba ku zo nan?
Wallahi mommy, gani yadda jini yake zuba a jikinta ne. Gaba ɗaya sai na tsorata, shine sai na ce mu taho nan kawai.
Anya Yasmin, babu wani abu da kuke ɓoyewa kuwa?
Wallahi mommy, babu komai. Mommy, trust me, wallahi ba komai.
To, shikenan. Ko ma ya ake ciki dai zan kira. Na gode, sai mun sake yin waya. Oh. Mutane fa suna ta complain akan bills ɗin da ake kai musu. Me yasa ba za a raba musu prepaid meters ba ne?
Yallaɓai, wa'annan mutanen su suke complain akan prepaid meters ɗin nan. Kawai abin da suke so shine a ba su bill a hannu su zo su biya da kansu.
A'a, ni ina ganin dai ba ku yi musu bayanin da za su fahimta ba ne. Amma duk wanda ya san sauƙin da prepaid meter take da shi, ai ba zai so a riƙa kai masa bill ba.
Ranka ya daɗe, ba bayanin da bai yi musu ba. Kawai ni abin da nake tunani shine a ci gaba da karɓar kuɗi a hannunsu kamar yadda aka saba musu.
Ok, ba damuwa. Zan binciki me yake faruwa. Zan san a ina matsalar take. Ka iya tafiya kawai.
Baka lafiya.
Ba dai har kin dawo gidan ba. Eh? Me ya same ta?
Ai daga yanzu babu sauran ɗan kafa tsakaninmu da kowaye, tun da har abin ya riga zama munafunci.
Ai ka rabu da su kawai. Ba dai suna kawo ƙaranmu akan muna karɓar ₦1,000 a hannunsu ba. Ga su ga bil ɗin nan, sai su zo su biya abin da aka caje su a jiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai oga.
Eh, ku ce kun dawo.
Ya aka yi ne? Ya garo. Dawar mu kenan.
Okay.
Sai ko muka zo muka ce.
Wallahi Oga Mala ne ya kira ni. Yayi mun magana akan mita mai katin nan.
To.
To amma yanzu abin da na fahimta da shi shine. Ina wannan kes ɗin da kai da mutanen nan?
Haka.
To yanzu an fara sa mana ido akai. Wallahi an fara sa mana ido akai. To yanzu maganar da yake mana shine wai mu je mu raba mita. To in mun raba mita, ai mu an sha mu basilla kenan.
Mita.
Eh.
Me?
Saboda me za mu samu? Wani alheri za mu samu? Ka ci kai da ka ji, ku tsaya ku ji. Abin da yanzu nake so da ku shine saboda ba mu san me zai je ya dawo ba. Tunda an fara sa mana ido yanzu.
Kuma kaga haka ne ba.
Ah, ya yau na ga wayar ƴar kaɗan.
Ai da yake yau shiyar gabas gaba ɗaya muka yi wa tsinke, kowane gida kuɗin goro muka yi musu, tunda abin rashin mutunci ne.
To ya ake ciki?
Ka gama wajen 17 ce ta shigo.
Tsaya, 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 tsaya. Ka ce kawai dawa ta yi nama.
Sosai.
To abin da za mu yi da ni da ku. Ku zo mu je waje.
Ko?
Sai oga.
Ina jin kamar Nura. Ka kaje cewa?
Ranka ya daɗe, yanzu haka za mu zuba ido abubuwa na ta faruwa a makarantar nan?
Me kuma yake faruwa?
Yanzu na shiga aji na tarar da sabon malamin nan ɗan Bala. Yana ta shirme a gaban ɗalibai, kwata-kwata ba abin da ya sani.
Ka ga ma Nura, ba na son abin da zai jawo min matsala. Ko ka faɗa min ma babu wani abin da zan iya yi. Shi wanda kake gani babban yaron shugaban ƙaramar hukuma ne, shi ya ba shi ofa da kansa. Kuma duk wani yunƙuri da zan yi akan wannan zai iya sa in rasa kujerata. To kuma ni akan wannan me zan ce? Ka fa san halin mutanen.
Amma fa ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban makarantar nan kai kake da alhaki.
Kaga ma Nura. Kaga je ka 6D ka riƙe mun. Na ga malama Zuwaira ta fita ajin ba kowa.
Kin gani fa ban zaci za mu daɗe haka ba. Ga shi har mun doshi awa 2.
Adama, ba kya ganin mata huɗu muka tarar duk kuma sai da aka yi musu aiki, yanzu fa mu ne fa na ƙarshe za a kira.
Haka ne kuma. Dama abin da ya sa kika ga na damu. Kar wannan zuƙaƙƙen mutumin ya koma gida. Itarar ba ma nan. Saboda kwanan nan na ga wata isa isa yake ji. Wai shi ga mai gida. Wai wanda ya isa da gidansa.
Adama matar kamaye, kwantar da hankalinki. Yau duk abin da kamaye zai yi sai dai ya yi. Yau wannan cikin shegen ko shege yau sai an barar da ita a gidan nan.
A gara dai azubar kowa ya huta.
Ah, dakta.
Yauwa, ku shigo nan.
To.
To, dakta.
Bismillah.
To wai ma ta yaya aka yi hakan ta faru ne?
Wallahi wai za su je makaranta ita da ƙawarta suka hau babur ɗin nan mai ƙafa uku. To suna ciki sai wani mai mota ya zo da mashin ɗin sai suka wuntsulo.
Haka ake ta fama da irin wannan accident ɗin. Mutane ba sa son yin tuƙi cikin natsuwa.
To shine da abin ya faru aka bugo min waya na zo muka kawo ta nan.
Ha, to ai me yasa baki kai ta asibitin ku ba? Ai ina ganin da za ta fi samun kulawa a can ko?
Da na so na kai ta can ɗin, to ganin yadda jini yake ta zuba a jikinta sai na deciding kawai mu kawo ta nan ɗin.
Ba komai, Allah ma ya taƙaita tunda har abin ya tsaya a haka.
Kaga, yanzu ga wannan 20,000 ɗin. Ka taimaka min dan Allah dan annabi kai wa yarinyar nan aiki.
Hajiya, ba zan iya karɓa wannan kuɗin ba. In ba za ki ba da 50,000 ba, ki ɗauki yarinyar ki ki fita.
A'a likita, ba a yi haka ba. Wannan aikin ya zama dole sai an yi shi. Wannan shegin cikin a share gidan nan za mu tafi mu bar shi wallahi.
Kina aiki da mu, kin san nawa muke karɓa. Kuma kin san aikin mu na da kyau, ko?
Gaskiya ce, ni ga nauce ba jiyau ba. Kin ga ki cika masa kuɗin kawai.
In baka wa'annan ka fara riƙewa, idan an gama aikin sai in cika maka.
Ajiya kenan. Ba ma karɓar half payment, sai full payment. Saboda da kuɗin za mu siya kayan aiki da za mu yi aikin ko?
To ai shi kenan. To ga su.
Yanzu cikin Hannatu ya zama tarihi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Nura, Malam Nura, bismillah mana ga masara.
Man Awal, bismillah.
Wai ba za ka ci ba kake so ka ci?
Bismillah.
Wai me ke faruwa ne haka na ganka cikin damuwa?
Man Awal, makarantar nan akwai matsala.
Malam Nura, matsala kamar yaya fa?
'Yan siyasa suna kawo waɗanda ba su cancanta a matsayin malamai ba. Dole kullum harkar ilimi ta dinga taɓarɓarewa.
Amma akan wa kake magana?
Akan wannan sabon malamin mana, ɗan Bala. Mutumin da ba abin da ya sani kwata-kwata shine zai je yana koyar da yara.
To, Malam Nura, ai lamarin ƙasar mu sai addu'a. In dai harkar ilimi ne sai addu'a.
Gaskiya ne. Amma duk da haka ba za mu zuba ido muna kallon irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Dole sai mun tashi tsaye in dai muna son ƙasar mu ta ci gaba. Sai an gyara ilimi daga tushe.
Wannan haka yake, Malam Nura, haka yake. Amma kaɗan kaɗan masara, kai ma kaɗan rage zafi Malam Nura, kaɗan ga gwagwi masara, haba. Abun nan.
Dan ubanki duk bala'in da muka shiga, uban waye jefa mu a ciki ba ke ba? Duk faɗi tashin da nake yi, saboda wa nake yi? Ba saboda in ga na kare mana mutuncin kanmu ba ne, kar duniya ta gane halin da muke ciki, har da zaki ce ba za a zubar ba.
Gaskiya ni ina tsoro nake ji wallahi. Kina jefa abin da baba ya gaya.
Kin ci gidanku ke da baban. Na ce kin ci gidanku ke da baban.
Haba Adama, na ce ki dinga lallaba yarinyar nan. Ya ta zo nan kin ji? Kin ga wannan aikin ba fa matsala ce da shi ba. Yanzu cikin mintuna kaɗan za a yi miki aiki, ki fita da kafar kiras. Wai ke ba kiya ganin wata ficiciyar yarinya an mata aiki amma ta fita ras? Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki.
Ida wallahi tsoro nake.
Rabu da ita mana. Na ga yaran nan duk da suka wuce a gaban mu su huɗu, duk da kafarsu suka shiga kuma da kafarsu suka fito, tamkar ma ba a yi musu wani abu ba, kuma da an musu aikin. Har da za ki ce ba za a yi aiki.
Kinga, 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 an haɗa kayan aiki yanzu mu ake jira. In Allah ya yarda za a yi miki aiki lafiya a gama lafiya, kwantar da hankalinki. Mu shiga daga ciki kin ji? Ki daina tada hankalinki, addu'a zaki. Kin ji ko?
Wallahi tsoro nake ji.
Zo, ki cire tsoro a ranki. Ki cire tsoro, addu'a zaki.
Kai.
Addu'a, addu'a zaki.
Me ake da halin kamaye? Kalarsa kalan halinsa. Yadda fuskarsa take haka zuciyarsa. Gaba ɗaya ma ya bi yarinyar nan ya hure mata kunne. Yana ɗan biyayyan da take min ma duk ta bi ta bijirce min. To ai shi kenan.
Salamu alaikum. La yaya yau da kanka kake yin girki?
Ni ne Bintalo. An taso daga makarantar ne?
Eh, ina an tada biya da kandala.
Ina sun tafi gidan su Nazir domin za su yi sallama da babarsa da yake yau za su wuce Lagos da magariba.
To ina baba?
Ya tafi bara har yanzu bai dawo ba.
To ina baba Delu?
Ita ma ta tafi yawon barar ta har yanzu bata dawo ba. Kinga, kai shi da surutu iso da ɗauko min wacce robar da kwanon da wukan. Yawwa.
Da ya Aminu ma yunwa nake tun safe ban karya ba.
Ok, to shikenan kanwata kar ki damu. Yanzu yanzun nan abincin zai dafu sai yanzu ba miki ki ci. Kin ji? Kinga, iso ki je ki cire uniform ɗinki ki zo ki jajjaga min kayan miyan nan.
To.
Ki kwanta ki cire mayafin.
Likita, wallahi na shiga cikin ruɗani. Na tsoron kar in mutu.
Ba za ki mutu ba. Aiki mai kyau za miki, ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu ko? Nan da minti 5 an gama.
Hello, Madam Kiro.
Yawa Bantalo.
Amma gaskiya ya Aminu, abincin nan yayi daɗi, haka ka iya abinci?
Yanzu wannan abincin ne daɗi?
Sosai ma.
Amma ai ya yaji ko?
Ya Aminu, ka san yau me aka yi a makaranta?
Mm.
An kawo mana wani malami bai iya komai ba.
Bai iya komai ba kuma? Ko dai ke ce baki iya komai ba?
Wallahi yaya Aminu, ina da ƙoƙari na. Wani irin karatu yake mana.
To Binta, wani irin karatu yake muku kuma? Gaskiya ne, amma makarantar sun sani?
Ba wanda ya sani illa Malam Nura.
Allah ya sa da ya gaye da masta ɗinku don a ɗauki mataki.
Potatoes zai ce sai ya ce patatos.
Amma irin waɗannan malaman damun ba su da aiki sai yawan bulala.
Ya Aminu, ya aka yi ka sani?
Bantalo kenan.
Chai! Shegiyar yarinya.
Nan da ke ganin nan, digiri garin a rashin mutunci.
An ƙi a ajiye maka. Aure na kake? Ko kuma kai nake yi wa aiki?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To yanzu me kuke so a yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hannatu ce ta rasu, Adama.
Daɗin Kowa.